الصفحة 47.
قال المصنف رحمه الله: ويجوز للمريض إذا لم يجد من يناوله ترابا.
نعم. ويجوز yana halatta lil maridi ga marar lafiya idza lam yajid man yunawiluhu turaban, in bai samu wanda zai miƙa masa ƙasa ba don yayi tayammama. Mutum bai da lafiya, ba zai iya tashi ba, lokacin sallah ta yi, amma ba wanda zai miƙo masa da ƙasa ya yi tayammama. To ya halatta a wajensa. Na.
أن يتيمم بالجدار المبني بالطوب النيء.
Ya halatta an ya tayammama, ya yi tayammama bil jidari da katanga almabniyi bidubi, wanda aka gina katangar da tubali anni, ɗanyen tubali, ba dafaffe ba, ba gashashe ba, irin tubalin laka ɗin nan, ba irin wanda aka aika masa aiki daban ba. Ya yi tayammama da wannan katanga da take kusa da shi, shari'a ta halatta masa. Na'am.
أو بالحجارة.
Ko kuma ya yi tayammama da dutse, duwatsu, ko dunkulallen dutse, ko kuma tsakuwoyi kaman konkere.
إذا كانت غير مستورة بالجير.
Biljiri. Idan katangar bata zamo an filaste ta biljiri da siminti ba, in ba a yi mata filista da siminti ba, to an yadda ma marar lafiyan da bai samu mai bashi miga masa ƙasa ba ya yi tayammama a jikin katangar. Amma an filiste ta da siminti, ba a yadda ya tayammama a kanta ba, saboda ta canja daga ƙasa ta koma siminti.
نعم.
Na'am.
ومن تيمم على موضع نجس ولم يعلم
Wanda ya tayammama ala mawdi'in najisin, akan wuri mai najasa, an yi fitsari a wurin, ba bi ka'idar tsarkaka ƙasa ba. Dama tsarkaka ƙasa al'adarsa a shari'ance, idan yi fitsari a wuri, to ruwa za a ɗiba mai yawa sai a kora a kan fitsarin. Idan ya bushe, to ya zama mai tsarki.
نعم.
To ba yi haka ba.
ولم يعلم بنجاسته.
To shi bai san wurin yana da najasa ba, sai ya kama sallah a kansa har ya gama. Na'am.
أعاد في الوقت.
Ba ya kama sallah, ya yi tayammama da shi. A'ada fil waqti, to zai mai da sallarsa a cikin lokaci. Duk inda aka ce a'ada fil waqti, mustahabbi ne, ko baka mayar ba ma sallar ta yi. In kuma lokaci ya shige ya fita, nan ma babu mayarwa. Shine hikimar a'ada fil waqti kenan, abu mai sauƙi wanda baya ɓata sallah. Amma duk abu mai tsanani wanda yake ɓata sallah, a'ada abadan ake kiransa. Na'am.
ولا يكره التيمم بتراب.
Tuyammima bihi marratan ukra. Wala yukrahu, ba a karhanta attayammumu, yin tayammama ba, biturabin, da ƙasa, tuyammima bihi, da aka taɓa yin tayammama da shi, marratan ukura, wani lokaci. Jiya an yi tayammama da shi, yau ma a sake tayammama da shi, ba a karhanta ba. Don haka idan mutum yana da laruri, an yadda ya ɗauki ƙasa ya saka faifai ko tire ya yi tayammamansa kullum, sai dai in ƙasan ta lalace ta ƙare, ko kuma ta ɗauki dotti yadda yake jin ƙyamanta kar ta sa masa dotti, to nan ne sai ya canja sabuwa. Na'am.
ولا يصح التيمم قبل دخول الوقت.
At-tayammumu, yin tayammama, wala yasihhu, baya inganta, shine fili da fa'ili. At-tayammumu, tayammama shine fa'ili. Wala yasihhu, baya inganta, qabla dukulil waqti, kafin shigar lokaci. Tayammama ba kaman alwala ba ne. Alwala za ka yi alwala tun 12n rana, ka yi ta jira har zawali ya yi, ka yi sallah da shi. Amma tayammama ba baka wannan daman ba. Amma tayammaman fa ba kowace tayammama ake nufi ba, tayammama na wanda ya rasa ruwa. Amma in rashin lafiya ce kake fama da ita ba ka yin tayammama, to kana iya tayammamanka kowane lokaci, kai ta ibadarka kamar yadda mai alwala yake yi, kai ma kana iya yi. Amma in don rashin ruwa ne, sai ka jira in lokaci ya shiga ba a samu ruwa ba, sai a yi tayammama. Ko kuma lokaci ya shiga baka warke ba, irin ciwon da ake tsammanin warkewa, to nan ma sai a yi tayammama. Don ciwon ma kashi-kashi, akwai ciwon da za ce abadan ba ka yin alwala, akwai ciwon da damuwar ciwon ne na yanzu yake hana ka tayammama saboda gudun ƙaruwan girmansa ko daɗewa bai warke ba. To shi ma akwai nau'i nau'i. Saboda haka duk sanda sababin tayammama ya bambanta, to za a bambanta hukunci kuma. Na'am.
وصفته.
Don haka wanda laruri na dindindin ya hana shi tayammama, to shi zai iya sallar jana'iza, zai iya komai da tayammamansa, juma'a duk da tayammamansa zai yi. Amma wanda ya rasa ruwa ba ba shi wannan dama ba. To shi ne. Sai me?
وصفته.
To sifanta yadda ake tayammama.
أن ينوي استباحة الصلاة.
Shine mutum ya mai tayammama ya ƙudurta, an yanwiya, ya ƙudurta istibahatar salati, halattar da yin sallah. Za ka halattar da sallah ba tare da alwala ba, shi za ka ƙudurta. Za ka halatta sallah da tayammama babu alwala. Na'am.
وينوي من الحدث الأكبر.
Mutum ya ƙudurta zai halatta yin sallah da tayammama daga babban kari.
إن كان محدثا.
Hadasan akbara.
حدثا أكبر.
In yana da kari, karin kuma babba. Idan mutum yana da janaba bai samu ruwan wanka ba, ba a ce ya yi alwala ya yi sallah ba. Wanda yake da janaba ko ya yi alwala babu alwalar. Tunda janaba tana kansa, to alwala ba ta da amfani a wajensa wajen sallah. To sai ya yi tayammama ya yi sallah kafin ya samu ruwan wanka. Ko mace ce haila ya ƙare ko jinin biki ya tsaya, ba ta samu ruwan wanka ba, kuma lokacin sallah ya yi, gudun kada ya fita, ta yi tayammama ta yi sallah, ba za ta yi alwala ba. Nan amma sai an ƙudurta cewa wannan tayammaman da za a yi na babban kari ne fa, ba tayammama wanda fitsari ko ga'idi ya kawo ba ne. Na'am.
ثم يقول بسم الله.
Yawwa, bai sake maimaita maka idan ƙaramin kari kuma ka ƙudurta niyyan ƙaramin kari ba, saboda dama ƙaramin kari shi normal ne, babu wani sai an yi dogon bayani, ana yin tayammama a kansa. To ko babban tayammama, wato babban kari, ana tayammama a yi sallah. To don haka in babba ne sai an ƙudurta halatta sallah ɗin daga babban kari. Amma in ƙaramin kari ba sai ka ƙudurta halatta sallan daga ƙaramin kari ba, a'a, da kayi niyyan tayammama kawai ya shiga ciki. Saboda tayammaman mai janaba da mai biki da mai haiza ba famanan bai, na'ibi ne na alwala.
Amma wanda laruri ya kame shi, to tayammaman ta zama ita ce farilla a kansa a wannan lokaci. Na'am.
ثم يقول بسم الله.
Idan mutum ya ƙudurta niyya sai ya ce bismillahi. In ka ce bismillahi, shi ya yi. Amma in ka duba sharhi, an ce yundabu lahu zalika, mustahabbi ne ka ce bismillahi din. Idan ka fara tayammama ba tare da ka yi bismillahi ba, to mustahabbi ne ka bari, ka rage ladan tayammaman ka ne, amma tayammamar ta yi. Na'am.
ويستعمل الصعيد.
To a lokacin da mutum ya yi bismillah zai tayammama, sai ya yi aiki da ƙasa, sai ya tinkari ƙasa zai tayammama.
يضرب عليه بيديه جميعا.
Sai ya bugi biyadaihi, hannayensa, jami'an, gaba ɗayansu, alaihi, alaihi akan ƙasar.
ضربة.
Ya dribu biyadaihi, ya bugi hannayensa jami'an, gaba ɗayansu, ya seta su, alaihi, akan ƙasan.
ضربة واحدة.
Bugu ɗaya, bugu na farko. To ya daidaita hannayensa, manyan yatsunsa ya daidaita su, ya baza hannayen a kife. Bugawan ba an ce sai ka yi pop an ji ƙara ba ne. Ka ɗora, ka ɗora, kwantarwa ɗin ita ce bugawa. Kwantarwa za ka yi a kan ƙasa. Ka kwantar ya kama ƙasar sosai. Na'am.
فإن تعلق بهما شيء.
Idan wani abu ya rataya da hannayen da ka bugi ƙasa ka ɗora su akan ƙasa, to ɗan tsakuwoyi da ɗan wani abu ciyawa ciyawa wanda zai karce maka fiska ya taɓa, to sai ka kakkaɗe.
نفضهما نفضا خفيفا.
Ka kakkaɗe su kakkaɗewa kafifan, sassauƙa. Kakkaɗe su a hankali, ba da ƙarfi ka ture ƙasar ba, mana haka mutum zai kaɗan kaɗan, ba gogewa zai ya kakkaɗe ba ne. Na'am.
ويمسح بها وجهه.
To bayan mutum ya kakkaɗe abin da yake tunani zai cutar da fiskansa, to sai me?
ويمسح
Wa yamsahu wajhahu, sai ya yi shafar fiskansa biha. Biha aka yi.
نعم.
Ko?
نعم.
Sharhi ba a duba. Biha ne ko bihima? Wayamsahu bihima ko biha wajhahu. Akwai kuma wanda yake da matani ne wanda ba irin wancan ba ne, ko babu? Wayamsahu bihima ko? Ko an rubuta muku bihima ko? To bihima ko ba mai da'ira irin wannan ba ne ko? Ba irin wannan ba ne ko? Irinsa ne? A cikin sharhi kake magana kenan. Eh, bihima. A sharhi ko a nasi? A nasi kuma. To don haka sai a gyara. Sai a mai da su bihima. Eh, tunda su biyu ne.
يمسح بهما وجهه ولحيته.
Yawa, yamsahu wajhahu, sai shafar fiskansa, wa lihiyatahu, da gemunsa, bihima, da hannayen.
نعم.
Ya yi bugun farko, ya shafar fiskansa har gemunsa. In kuma gemun aska ta shinye shi, sai shafar wannan ƙashin da fatar, a yi shafanta.
نعم.
Amma in akwai gemun, to kan gemun za a shafa, a kama a ja.
نعم.
Eh. Na'am.
يبدأ من أعلاه إلى أن يستوفيه.
Yabda'u, zai fara shafan, min a'lahu, daga saman fiskan, tunda dama an ce wajhahu wa lihiyatahu ko, to zai faro daga sama, ba daga ƙasa mutum zai fara ya sama ba, daga sama inda gashi ya fara tsira, kamo daga wurin ya yi ƙasa, ila an yastawfiyahu, har ya cika fiskan ya game ta ko'ina.
Ya zama fiskan daga kunne zuwa kunne duka inda za ka wanke kana alwala duk ka yi shafansa. Na'am.
ثم يضرب أخرى
An gane ko? Kun ga bugun farko a sifan da mai Izziya ya yi. Bugun farko za a yi shafar fiska da gemu kadai. Gemu ma ya shiga cikin fadar fiska ne. Ma'ana dai za a shafar fiska kadai da bugun farko. An gane? Idan kun duba a wasu kuma ko a gari waɗansu kuma ba haka suka sifanta ba. Amma a riƙe wannan, ku dubi alari kuma me bambanci.
ثم يضرب أخرى بيديه.
Sannan ya sake bugun ukura, wani bugu na biyu.
ليديه.
Liyadaihi, ga hannayensa. Ya sake saita hannayensa kamar yadda ya a da, ya sake ɗora su a kan ƙasa. Na'am.
ثم يمسح ظاهر يديه اليمنى بيديه اليسرى.
Summa yamsahu zahira yadihi yumna, sannan ya yi shafar bayan hannunsa na dama, ya yi shafansa biyadihi yusra, da hannunsa na hagu. Idan ka bugi ƙasa, ka yi shafar hannunka na dama zahirinsa, ba baɗininsa ba, ka yi shafansa kuma da hannun hagu. Hatta me?
حتى ينتهى إلى المرفق.
Hatta yantahiya ilal mirfaqi, har ya kai gwiwan hannun. An gane ko? Farko shine nan za a yi shafa nan, wannan hannun hagu ya yi shafan baya nan, nan za a yi a ja a lankwasa hannu a zo nan, a goge nan sosai, a lankwasar da wannan kwanko da wasu naɗe-naɗe ma duka a yi shafan. Kar ka yi haka ka yi shafa ka bar wani wuri bai shafu ba, a lankwasa shi ya zama ya shafu. Shine za a juya hannun kuma a dawo nan, a dawo seta kan hannu a biyar nan, sannan a tsefe yatsun lunguna tsakanin yatsa da yatsa su ma a shafe su. Na'am.
ثم يمسح باطنها إلى آخر الأصابع.
Summa yamsahu, sannan ya yi shafar baɗinaha, cikin hannun daman nasa, ila akhiril asabi'i, har ƙarshen yatsu.
ثم يمسح ظاهر اليسرى بيديه اليمنى.
Sannan ya yi shafar zahiri na hannunsa na hagu kuma, ya yi shafansa da me?
بيديه اليمنى إلى المرفق، إلى المرفق.
E, ya shafe shi biyadihil yumna, da hannunsa na dama. Wancan ka shafi hannun dama da hannun hagu, yanzu kuma hannun dama ne, hannun hagu ne zai da hannun hagu ne ya shafi na dama, yanzu kuma na dama zai shafi na hagu.
إلى المرفق.
Har zuwa gwiwan hannu.
ثم يمسح باطنها إلى آخر الأصابع.
Haka ne ko? Yawwa. Yaya kuma yanzu ba ne la'aki da sabi ko? Sun ma mere ne kuma sai me?
ثم يمسح باطنها إلى آخر الأصابع.
Sannan ya yi shafar cikin hannu na hagun, ya tafi da shi har zuwa gwiwansa. Wato ya shafan baya, ya sake juyawa ya komo ta wannan ciki kuma. Wato in an yi haka, daga hakan za a dawo nan kuma a koma nan a dawo gangaro haka. Bayan an yi haka a dawo a sake yin haka ba ne. Yawa daga nan da an zo nan sai a juya hannun, sai a zo abin nan haka a dawo nan. To wannan ma haka din za a yi, sai a juya a dawo nan. Amma wajen juyawa ka tabbatar duk sassan nan ko ina an taɓa. Kar wajen juyawar ka bar lam'a. Yadda ake barin lum'a a wajen alwala, to tayammama ma in an bar lum'a to babu tayammama, bata cika ba.
In ka yi sallah da lum'a na tayammama, daidai yake da lum'a na alwala. Saboda haka babu sallah. Don haka alwala ta fi sauƙi a kan tayammama. Don alwala ruwa yakan yi na so ya shiga wani wuri, hannu kuma ya goge shi ba tare da ma'an tsananta ba. Amma tayammama yana da bukatan kula sosai. Na.
ويجب تخليل الأصابع.
To taglilu tsefe al'asab, taglilul asabi'i dai, ba taglilul asabi'u ba. An gane? Wajibu taklilul asabi'i, a gyara wannan wasali. Taklilul asabi'i, tsefe yatsu, wajibu yana wajaba. In ka yi shafa a dunkule daga farkon yatsu, ka zo gwiwan hannu, ka juya, ka je ƙarshen su, sai ka koma kuma ka tsefe yatsu. Tsefe manyan yatsun na tsefe kowanne ne gefe na a sake shafansa na musamman, ya zama ko ina ka tabbatar ka yi shafa. Don haka tayammama ta fi wahala. Na'am.
ونزع الخاتم فإن لم ينزعه لم يجزه.
Kobe zobe, kobe zobe shi ma yana wajaba. Yadda aka ce wa yajibu taklilul asabi, to wa yajibu naz'ul khatami, kobe zobe ma yana wajaba. Ai kun gani an ce khatami, to nan ma asabi'i ne ake, saboda mudafun ne daga taklilu. Fa in lam yanzihu, idan mutum ya yi tayammama ba tare da ya kobe zobensa ba, lam yujzihi, tayammamar ba ta isan masa ba. Domin ruwa in ka wanke hannunka ba tare da ka kobe zobenka ba ko agogonka ba, to suna ɗan motsuwa su bar wurin nasu ya wanku. Amma ƙasa ba ta shiga inda zobe yake ya toshe in ba ka cire shi ba. Saboda haka cire zobe wajibi ne a tayammama.
والضربة الثانية سنة.
To, kaga bugu na biyu sunna ce, abinda kuma aka yi shafa ɗin shi ma gashi nan. An fahimta ko?
نعم. وكذا المسح إلى المرفقين.
Hakan nan shafa zuwa gwiwan hannu, daga idon hannu zuwa gwiwar hannu, to nan ma sunna ce. Bugun sunna shafar sunna, bugun farilla shafar farilla. Bugun farko farilla ne, ya yi shafa daga farkon yatsu zuwa idon hannu. Bugu na biyu za ka kamo, ba sai ka kamo daga farkon yatsu ba. Bugu na biyu daga nan za ka kama. Wannan na farko an gama da shi a bugun farko, ba sai ka maimaita ba. Bugu na biyu daga nan inda kai da za ka kamo ka dawo nan ka juya. Saboda haka na farko in kai haka nan kaɗai nan za ka yi, ka tsaya nan ka koma nan. Kun gane? Ku fahimci bayanin da na muku da, amma ku riƙi na yanzu.
نعم.
Don na yanzu na da na muku ci a matsayin na biyun ne. Idan ka yi bugu na farko, to iya nan nan za ka shafa, nan, wannan ma haka. An gane ko? Bayan shafan fiska fa. In ka yi bugu na biyu, sai ka kamo daga nan zuwa nan, ka dawo nan, kamo nan zuwa nan, ka juyo ka dawo nan. Daga bugun farko farilla ne, shafar fiska farilla ne, shafar nan farkon ya zo zuwa nan farilla ne.
نعم.
Sai hada da niyya, shi ma farilla.
نعم.
Kaga an samu farillu sun tafi tare. Bugu na biyu sunna ne, shafar nan zuwa nan sunna ne.
نعم.
Shine bayani. Da fatan an gane.
نعم. ولو اقتصر على ضربة واحدة.
Da mutum ya taƙaita a wajen tayammamansa bugu na farko kawai, bugu ɗaya.
للوجه واليدين.
Kai shafar fiska, kai shafar hannaye duka.
أجزأه.
A bugun farko da ya isan maka.
نعم.
An gane? Mutum da ya zo ya bugun ƙasa na farko, ya yi shafan fiskansa ya gama, ya kamo nan, ya shafi nan, ya dawo har nan, ya juya ya dawo har nan, nan ma ya haka, ya dawo nan, to tayammama ta yi.
نعم.
Ko baka sake bugu na biyu ba, bugu na biyu ne kawai ka bari. Wannan ka yi shafansa a bugu na farko na farilla, ka haɗa shi da shafan farilla, ka yi su a bugu ɗaya. Don haka ka bar bugu na biyu wanda yake sunna ne. In ka bar shi, taimamanka ta yi, sai dai ka rage ladanka, ka yi sallarka ba tare da tayammaman da ka yi sunna a cikinta ba. Shi ne kawai bambanci.
نعم.
Don haka ka yi bugu biyu, ka yi shafan kowaɗanne ne da mahallinsu kuma. Shi ne tayammamanka ta zama cikakkiya, ba na ƙasa. Na.
ولو اقتصر في مسح يديه على الكوعين.
Wanda ya taƙaita a wajen shafan hannayensa zuwa ku'i, da kai shafa daga farkon yatsu zuwa ku'i ka taƙaita a nan, baka yi shafa daga ku'i zuwa gwiwan hannu ba. To,
وصلى
sai mutum ya yi sallah a haka ɗin, a da fil waqti, ya maimaita sallansa a lokaci. Idan mantuwa ka yi ma, ka maimaita a cikin lokaci, baka da laifi. Idan da gangan ne kai ma, ka maimaita a lokaci tare da ka yi laifi, ka nemi ka yi istighfari. An gane?
نعم.
Da shi ne bayani.
ما شاء الله.
Allah ya sa mu dace.
آمين يا الله.
Yanzu watan Arabiya tana da nawa?
29.
29. Da kun ga 29, in har an ga wata yau, zai zama Zilhijja ta kama. To da Zilhijja ta kama, ba a so mutum ya yi aski, ba a so ya yanke farce.
نعم.
Da Zilhijja ta kama, ba a so ka yi aski, ba a so ka yi yanke farce. To amma in ka yanke tun Zilhijja bai kama ba, to in ma farce naka kafin kwana 10 ba za ta dame ka ba. Haka kuma gyaran fiska ko aski. To amma watakila in watan nan ta abin nan ta cika, gobe zai zama ba ɗaya ga wata ba, to mutum yana iya yanke farcensa, amma sai ya tabbatar. An gane ko?
نعم.
Da wannan shine. Na biyu kuma, akwai wata muzakkira da muke karanta kullum shekaru kusa-kusa nan, kamar shekara 2 zuwa 3, mukan karanta ta duka in layya ta zo. An gane? Domin akwai wata hikaya da ta faru zamanin Annabi a Hudaybiya. Wasu na cewa Hudaybiya, wasu na cewa Hudaybiya bitakfifi ba bitashdidi ba. To Hudaybiya wani wuri ne inda aka je za a je umra, ba samu daman zuwa aka yi aikin ba, aka sauke harami. To nan aka yi hadaya. Hadaya baitalmali ne take mallakansu. Annabi yakan ɗauki raƙumi ɗaya ko saniya ɗaya, ba raƙumi ɗaya ba mutum 10 misali, ke ku je, wannan shine hadayarku. Wannan shine aka yi. Annabi ya haɗa mutane 10 a raƙumi a wajen hadaya.
To hadiyan nan na baitul mali ne. Amma yau ma in kana da raƙumi, kana iya haɗa miskinai 10 su yi hadaya da shi. To sai aka riskar da layyama. Layyama ana iya yin haka ɗin. Idan kana da rago ma ɗaya kai kake mallaka, za ka yi layyarka, sai ka haɗa da iyalanka, to ya isan muku in ba ku da halin kowa ya yi nasa. Ya isan muku, kowa yana da lada tamkar shi ya yanka ragon. Idan lokacin yankawan ka yi niyyan yankawa kanka da iyalinka da al'ummarka. Sannan kuma idan mutum yake da raƙumin, an ce miskinai ko da sun fi 10, in an ce an tara duk an ba su wannan su yanka, to shi ma ya isan musu. To wannan sai aka samu ana tara kuɗi, wanda ya kawo, wannan ya kawo, su saya, su sayi rago ko su sayi saniya, sai su raba nama. To cikin karance-karance da muke, muna karanta Muwatta Malik, sai muka zo wurin a wannan zangon, sai muka tara inda Muwatta Malik ta yi bayani, ana haɗa mutane a shigar da su cikin lada, amma ba a shigar da su cikin kuɗi. Ragona ne zan ce wane da wane duk na haɗa da ku da ni na yanka mana ragon nan, to kowa ya samu lada kamar shi kaɗai yanka ragon. Amma ba kawo in kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, mu saya, mu yanka, mu raba nama, to wannan watan da ake kiransa. Ba sani ba da yake ko mutanen birni ne, ba ku san watan da ba. Mu da muka girma ƙauye, idan saniyar mu ta kasa, man muke taruwa sai mu yi watanda. Idan kuma mutane suna da bukatan kwaɗayi, nama sukan haɗa kuɗi su sayi rago ko su sayi saniya su raba nama. Ba kashin nama aka ce ka yi ba ne, ka zub da naman, ka zub da jinin rago ko raƙumi ko bujumi, shi ne aka ce, ba ka sai kashin nama ba ne. An fahimta? Shi ne malamai suka yi bayanai, ya ce annabi duk inda ya haɗa mutanen, kayan baitalmali ne ya ba su, su yi. Ko yau kuma wani ya ce ga kaza ɗin nan ku kaza ku haɗu, to za a yi. Da haka ko muzakkira da muka yi, na manta ta ne saboda na ɗan makara, liman zai iya zuwa tura wani ya karɓo ta, sai a buga mana ita rana ita yau, sai mu karanta ta, a ji ta da dalilai. Kuma nan shi aka rubuta dukkan littattafai da muke karatu, musamman na masabar Imam Malik, Allah ya daɗe shi, da kuma ƙaululuka daban-daban za a ji. Don dama matsala in ta zo, daga wani kuma ya faɗi akasi, to daga nan sai a dubi wanne ne ya fi kariya, sai ka yi amfani da wanda ya fi kariya. Kamar misali, hanya ce ka tambaya, wannan za ta kai ni wuri kaza, aka ce za ta kai ka. Wannan fa ita ma za ta kai ka, amma wannan akwai hatsari a ciki, akwai jan fashi da makami a wurin. Sai wani shi, a'a, ba jan fashi da makami, kana iya bi. Amma wannan kam kowa da kowa ya yadda babu shi, ba fashi da makami a wurin, amma wannan an yi kokanto, an yi musu. To saboda haka in har an yi musu a hanyar, wanne ne ya fi ka bi? An ce wannan fa ɓangare da sun ce akwai jan fashi da makami, ɓangare suka ce babu, ko kuma ɗaya suka ce akwai kwaruruka za ka yi ta wahala, suka ce kai, ba wata wahala, je ka abunka.
Wannan kuwa duk sun yi tifaki, babu wannan abin. Ina ya kamata ka zaɓa? Ka zaɓi inda aka yi tifaki. To wannan duk za mu karanta shi in Allah ya kai rai sati mai zuwa. Ba Izziya da Azari za mu karanta ba, wannan mujalla muzakkira ita za mu karanta, abin da ya shafi layya, musamman ma tara kuɗi ka kawo in kawo mu saya mu riba nama. Shine bayanin, a faɗe shi da shafuna kowane littafi inda yake. Mai bukatan ƙarin bayani sai je ya ɗan ƙara duba. Allah ya samu dace. Na'am. Alaikum salam. Lokacin me? Na'am. Azumi? Aski.
Aski.
Aski kam idan yau wata ta tsaya, Zulhijja ya tsaya yau, Zulƙada ta ƙare, ta daga gobe babu aski, babu yankan farce. In kuma ba ga wata yau ba, gobe kana iya askinka ka yanke farcenka. Eh.
Kamar in ya faru a an ga wata yanzu magariba.
Na.
Sai ya zama kuma mutum bai yi ba da yamma.
Na.
Kamar yanzu da dare bayan isha zai iya yanke farce ya aski?
Idan wata ya tsaya yanzu daren da muke na, inda watan ya dawo to yana nan, ya riga ya dawo. An gane ko?
Na'am.
Wata in har zai dawo to yanzu yana nan ya dawo. To daga dawowansa an tabbatar ya dawo a duniya. Ya dawo a duniyar mu'alamu.
Na'am.
Ba ka san wata mun daina ganin ta ba ta bata bane.
Na'am.
Mu ne ta bashewa. Nan za mu daina ganin ta, Lagos suna ganin ta. To saboda haka da an ce yau an ga wata, to wannan an hana aski mana da yankan farce, ba sai ya kai cikin dare ba.
Na'am.
Amin. Na'am. Na'am, wancan. E, kai nake magana kusa da bango.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Malam, nawa ba tambaya ba ne.
To.
Kaman wani abu ne da na ɗan lura a wannan ɗaki mai albarka.
Na. Na.
Misali, kamar idan ana karatu, akan ɗan samun tuntuɓen rubutu.
Na.
So kuma ana umarni da a gyara.
Na.
So sai na lura kuma kaman ba a haka.
Eh, wani bayi da biro.
To sai nake ba da shawari.
Na.
Yana da kyau idan bai zai yi kowa ya zo da pencil ko biro ba, yana da kyau wannan zaure mai albarka ya duba ya gani.
Na. Na.
So da sai a provide. In mutum yana da buƙata ya zo shi, in aka ce a yi gyara sai ya yi saboda gaba idan wasu sun zo sun samu.
Na. Eh, ma'ana yana da kyau in an ce za a gyara nan, kowa ya gyara don na baya su same shi a gyare. An gane? Yana da kyau ɗalibi kada bulus ɗin ya bi ya hana shi samun alkhairai. An gina mana wuri, an mana komai mu yi karatu, littattafai ma ba ma saye. To ko da littafi akwai a nan, yana da kyau ka sayi naka ka ajiye a gida. In kuma naka ka zo da shi nan ma ka gyara naka, ka sa jakarka yadda ka zo da shi. An gane ko? To wannan shine daidai. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sa alhazanmu yanzu suna jiran jirgin ƙarshe, bai zo ba tukuna. Allah ya kai su lafiya, sa komi a yi shi daidai lafiya kamar yadda musulunci ya ba da umarni, yadda muke so a rayukanmu na alkhairi. Allah ya tabbatar da shi ga al'ummar mu, al'ummar Najeriya da Ifriqiya da duniya gaba ɗayanta. Allah ya sa a yi wannan aikin haji lafiya ƙalau, sanya alkhairi, addu'o'i da ake ya can Allah ya amsa mana su. Fitintinu na duniya da na ina ne ina ne duka nau'o'i da ake ji a rediyo, wasu su je makaranta su yanka yara ƙanana kamar yadda ake ji a rediyo. To ya Allah ka kawo ƙarshen wannan abu, ya ganar da wanda suke yi, ya ganar da su menene fa'idar yanka yara ƙanana. Idan iyayensu sun yi wa mutum laifi, Su kuma menene laifinsu? To nan ma mu roƙi Allah ya gyara mana wannan lamari. Da dai irin abubuwan da duk ba a son su, a yi ta addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اقض لنا جميع حاجاتنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم انزل الأمن والأمانة والسلامة فينا وفي أنفسنا وفي أولادنا وأزواجنا وذرياتنا وأصدقائنا وزملائنا ووزرائنا ووكلائنا وأمرائنا وتجارنا وعلمائنا وقضاتنا وسائر ما يهمنا في أمر ديننا ودنيانا يا رب العالمين. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الخير كله في حجاجنا وفي حجاج العالم كلها. اللهم اجعلهم سالمين غانمين ذاهبين وراجعين يا حي يا قيوم. اللهم كن لهم كل خليفة في أهلهم وأزواجهم وأصدقائهم وزملائهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.